Maza a garzayewa an tayo a suburbuɗo, a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
So shin cryptocurrency shi kaɗai ne abin da za a iya yi da blockchain technology? Akwai abubuwa da yawa da za a yi a blockchain technology dangane da features ɗin da yake da shi. Wasu da yawa suna tunanin blockchain technology will be the next big thing a duniyar technology. So wasu da yawa har yanzu ba su yarda da blockchain technology ba ko kuma ba su yarda da abin da zai iya yi ba. Ba ma wai magana Afirka ake ba, har can ƙasashen da suka ci gaba su America da Europe da sauransu. Wasu har yanzu ba su fahimci positive impact da blockchain technology zai iya yi ba. So amma wasu da yawa suna tunanin kamar yadda internet ya zo ya canza duniya baki ɗaya, haka blockchain technology zai zo ya canza duniya baki ɗaya. Kuma za a iya cewa ana kan hanya saboda yanayin abubuwan da suke ta faruwa yanzu ta sanadiyar blockchain technology. So ba cryptocurrency ne kaɗai za a iya samu ta blockchain technology ba. Cryptocurrency is not the only use case of blockchain technology. There are so many other use cases of blockchain technology. Misali, nan gaba ana tunanin za a fara electronic voting. Kuma ana tunanin blockchain technology kawai shi zai iya powering ɗin wannan electronic voting. Saboda wannan feature ɗin nashi na farko, it is distributed. So duk abin da aka yi a nan za a iya ganin shi a ko'ina, ba wanda zai iya ɓoye shi. Na biyu, it is immutable. Immutable, ba za a iya deleting ba. So za mu ga ya fi yanayin system ɗin da electoral system ɗin da muke ciki yanzu. In ka zo ka yi zaɓe yanzu, abin da aka jefa a cikin akwati ba wanda ya san cewa suwa mutane nawa suka zaɓi wannan party ɗin, party A, ko kuma mutane nawa suka san party B har sai an zo an gama ƙirga. So amma if we are using blockchain technology, in aka zaɓi mutum ɗaya ya zaɓi party A, duk wani wanda yake participating a wannan zaɓen a duniya zai ga cewa party A suna da one vote, party B suna da two vote. Kowa equally haka zai ringa gani. Duk inda kake a duniya haka za ka ringa gani. Sannan dai another advantage is that it is immutable. Ba wanda zai iya deleting ɗin wani abu ko ya ƙara wani abu. So mun ga wannan in aka ce za a yi amfani da shi wajen fito da wasu sababbin dabaru musamman akan zaɓe, ba ƙaramin ci gaba za a samu ba, wanda akwai ƙasashen da sun fara duba yiwuwar haka kamar irin su India da sauransu. Sannan banda election, menene za a yi kuma da blockchain technology? Akwai su suna da yawa. Misali kaman masu producing ɗin digital content, ma'ana kaman music ko video da sauransu. Zan kai music, shi yasa yanzu mutane da yawa musamman 'yan Hausa fim yanzu sun koma yin fim a YouTube. Saboda me? Saboda in kai fim yanzu ka je ka sayar da shi a CD ko DVD, mutum ɗaya in ya siya yanzu zai iya copying, za a yi copying ɗin shi a je a sa a waya, 'yan downloading su ringa turawa. Kai ka je ka kashe miliyoyin kuɗi ka yi fim, da ya je wajen ɗan downloading zai ringa turawa 30 30, shi kenan. Dan mutane yanzu ba ma kowa yake iya kallo a TV ba, sai dai a waya. Saboda yanayin yadda wayoyi suka shiga hannun mutane, more than 1 billion people, more than 1 billion smartphone yanzu suna circulating a duniya. So mutane sun fi so su yi kallo a smartphones ɗinsu, tablet da computer. So but if we are going to use blockchain technology, duk wanda misali kamar YouTube, in YouTube a ce blockchain technology suke amfani da shi, in wani ya mutum Mr. A ya riga ya producing ɗin wani bidiyo ya sa a blockchain powered YouTube, ba wanda zai iya copying ɗin shi, ba wanda zai iya editing ɗin shi, ba wanda zai iya deleting ɗin shi. So ta yaya ake ƙirƙiran wayannan cryptocurrency ɗin? So cryptocurrency sun kasu kashi biyu. Ainihin dai cryptocurrency da aka fara yi shine Bitcoin.
So Bitcoin shine ainihin cryptocurrency. Duk wani kuma cryptocurrency ɗin da ba Bitcoin ba ana kiran shi altcoin, ma'ana alternative coin to Bitcoin kenan. Alternative, ALT, alt, altcoin. So duk wani cryptocurrency ɗin da ba Bitcoin ba ana kiran shi altcoin, ma'ana alternative coin kenan. So akwai Bitcoin, akwai altcoin. Altcoin su ne duk wani cryptocurrency wanda ba Bitcoin ba, wanda a yanzu muna da kusan sama da 7,000. Duk su ne wanda ake ce ma altcoin. So ta yaya ake ƙirƙiran cryptocurrency? So a harkar computer akwai abin da ake ce ma, akwai software da ake ce ma open source. Abin da ake nufi da open source, za ka yi creating ɗin wani software ne ko kuma wani program, amma za ka bar shi in a public domain. Abin da ake nufi da in a public domain, inda kowa zai iya accessing ɗin wannan, zai iya accessing ɗin ainihin source code, ma'ana ainihin code ɗin da aka ƙirƙiro wannan software, kowa zai iya gani, zai iya editing, zai iya modifying. So wannan ana kiran shi da open source. Open source ma'ana it's free for anyone to copy and modify. So ainihin code ɗin da aka creating ɗin Bitcoin is an open source code. So that means it is free for anyone to copy and modify. Kowa zai iya copying ɗin shi. Yanzu haka in kana son naka source code ɗin Bitcoin ɗin, za ka iya samu. Zan iya faɗa ma inda za ka same shi, za ka samo shi, ko kuma za ka iya magana ma in kana so zan iya samo ma. In ka iya programming, za ka iya editing, ka ƙara naka inda za ka ƙara, inda aka sa Bitcoin kai kuma ka cire ka mai da shi your name coin. In sunanka Aminu, ka mai da shi Amin coin. In sunanka Ibrahim, ka mai da shi Ibro coin. In sunanki Jamila, ki mai da shi Jamil coin da sauransu. Kuma a sake shi ya tafi. So sanadiyan wannan Bitcoin da ya kasance is an open source, shi ya ba da daman aka samu cryptocurrency da yawa. Irin su Litecoin, Ethereum, Dogecoin, ga dai sunan da yawa, kusan 7,000 ne ko sama da 7,000. So banda wannan kuma za ka iya zuwa ka ƙirƙiri naka ta hanyar wasu platform da it is very easy to create, ba ma kai ba ma za ka yi amfani da code ba. So wannan software forking ana kiran shi software forking, ma'ana ka je ka yi amfani da ainihin source code ɗin wani cryptocurrency ka yi modifying ka samar da naka. Ana kiran shi forking ne, software forking. Amma akwai platform ɗin da za ka iya zuwa kawai ba tare da ka yi amfani da code ba. In za ka yi forking ɗin software, sai ka je ka ɗauko ainihin source code ɗin, ainihin programming code ɗin, sai ka ɗauko shi, sai za ka yi editing. So wannan sai kana da knowledge na programming. Misali kamar Bitcoin an yi amfani da wani programming language ne da ake kira C++. So dole sai wanda yake da knowledge na C++ zai iya editing ɗin Bitcoin har ya ƙirƙira nashi. Kamar Litecoin daga Bitcoin ne, ainihin software ɗin Bitcoin ne aka ɗauko aka yi cire abin da za a cire aka yi modifying ya zama Litecoin. Akwai kuma Bitcoin Cash. So in ba ka da knowledge na programming, akwai hanyoyi daban-daban da akwai platform daban-daban da mutum zai iya zuwa ya creating ɗin nashi. Misali kamar akwai Crypto Life, akwai Coin Creator, akwai Wallet Builder. Duk za ka iya shiga wayannan platform ɗin ka creating ɗin naka coin ɗin. Za su baka dama ne kawai ka sa sunan da kake so, meye sunan coin ɗinka, guda nawa kake so ka yi creating. Saboda duk wayannan abubuwan kai da kake so ka yi creating, kai ne za ka specifying meye sunan coin ɗinka, guda nawa kake so ka yi creating. Sannan is it going to be mintable or cap? Abin da ake nufi da mintable, ma'ana Za a ringa creating ɗin coin ɗin ne akai akai ko capping ɗinsa za a yi? Kamar Bitcoin is capped, CAP, cap. Ma'ana an riga an ƙididdige iyakan Bitcoin ɗin da za su yi existing gaba ɗaya a duniya, daga su ba za a ƙara samun wasu ba, sai dai wa'innan su ci gaba da circulating. So they are capped. Ma'ana 20 is all, there will only be 21 million Bitcoin ever in this world. Amma Ethereum is mintable, mintable coin ne. Me ake nufi da mintable? Duk bayan shekara ana ƙara ƙirƙiro wani Ethereum ɗin, bayan shekara ana minting ɗin wasu a sake su. So akwai coins ɗin da they are mintable, akwai kuma coins ɗin da they are capped.